Shawara da muke bai hukuma, akwai mataki wannan ta ɗauke shi ta kai shi kurkuku irin yadda ta yi wa Malam Abdul Jabbar.
Kar ku ga an ɗaure wancan mujrimin tantirin ɗaurin rai da rai kan a rataye shi, ku ɗauka in an ɗaure ni nima a can zan mutu. A'a, idan ya zagi Annabi, ya siffanta Annabi da bunsuru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta Annabi da iya da kawaliya, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa yayi wa wata fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar.
Game da takaddama da cece kuce da ake ci gaba da yi tsakanin malamai biyo bayan zargin da wasu ke yi ma Sheikh Lawal Abubakar Triumph da cewa ya yi kalaman ɓatanci ga fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan bidiyo za ku ji yadda wani malamin ɗarika ke kira ga mahukuntan jihar Kano da a gaggauta kama Sheikh Lawal Abubakar Triumph na kai shi gidan yari kamar yadda aka yi ma Abdul Jabbar Nasir Kabara. Sai dai tuni aka fara mai da martani game da wannan kira da cewa shi fa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ba yana taɓa janabin fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne kamar yadda Abdul Jabbar ya yi. Asali ma yana ƙoƙarin ƙara fito da darajar fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗin ne da kore wasu abubuwa da aka jingina masa wanda ya ce ba su tabbata ba a cikin littattafan addinin Musulunci.
Abin da za mu faɗa za mu ajiye masa nasi ko Alƙur'ani ko hadisi za mu sanar. Na farko, a tara hankali malamai, a daina surutu, mai yin magana ce. Na farko, Ubangiji ya ce da mu: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum hasatan. Ku ji tsoron fitina ba za ta sami wanda ya aikata ta shi shi kadai ba. Idan fitina ta tashi za ta haɗa kowa da kowa. Ubangiji ya ce to a ji tsoronta. Babu fitinar da ta wuce a ce a taɓa ma'aikin Allah. A wajen mutane, wajenmu ba za mu iya haƙura ba. Idan waɗansu ana ganin sun kau da kai, waɗansu ba za su kau da kai ba. To muna faɗakar da hukuma da wannan nasi na Alƙur'ani, maza ta san yadda za ta yi ta tare wannan abu ta maganta shi. A hadisi, mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: alfitinatu na'imatu, la'ana Allahu man aiqadhaha. Ya ce fitina bacci take yi, Allah ya tsinewa wanda ya tada ita. To gashi wanda ya tada ita ba shi kaɗai ba ne fa, a Kano suka yi. Shawara da muke bai hukuma, akwai mataki wannan ta ɗauke shi ta kai shi kurkuku irin yadda ta yi wa Malam Abdul Jabbar. Ba zai yiwu a ce Malam Abdul Jabbar a ce ya faɗi magana a ce an ɗaure shi, waɗansu kuma su faɗi magana irin wannan a ce ta sha, ba nemi zaman lafiya ba. Muna ba ta shawara haka. Shawara ta biyu, yadda Rijiyar Lemo ya faɗi wannan kalma irin munana da ya faɗe ta munana, an kiransa kotu da yawa bai je ba saboda yana da ɗaurin gindi. To yadda ta sake shi, ta kuma saki Malam Abdul Jabbar.
Allahu akbar.
In hukunci ya hukunci akan Malam Jabbar, to ya yi hukunci akan waɗannan, shi ne zaman lafiya a Kano. Amma in hukuma ta ga da wani hukunci da za ta yi, ruwanta. Amma yadda ta saki Rijiyar Lemo, to ta saki Malam Abdul Jabbar.
Allahu akbar.
Malam Abdul Jabbar ɗan Kano ne, kowa kuma ya san shi ɗan Kano ne, ɗan uwa da ne, shi wane ne. Amma duk waɗannan kace waye babansa, Ba 'yan Kano ba ne.
Ba a san su ba.
Amma ka ce waye baban Abdul Jabbar, za ce ma Nasiru Kabara. Ma Nasiru Kabara kuma ya ci wura ba wai Kano ko Najeriya ba.
Duniya gaba ɗaya.
Amma ɗan ƙauye izo yi magana a ƙyale shi, ɗan Kano yi a bai shi, to ba ya adalci ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku shugabanni, idan ba ku yi adalci a wannan ba, kuka kau da kai kamar da kuka da kai a rijiyar lemo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana cewa inna Allah la yumli lizalimi hatta idza ahadahu lam yuflituhu. Allah ina jinkiri ga azzalimi, sai ka ci dadewa kana abu, amma i zama kuma Allah ya jinkirta maka, amma sanda ya kama ka ba za ku wuce ba. Muna gudun shugabanni kada wani hadisi ya hau kanku. Alƙur'ani da ya fara ya ce wannan inna la la yumli zalimi ta idza adahu lam yuflituhu. Qur'ani ce wa kazalika akhadhul qura idza wa kadhalika idza ahada wa kadhalika idza ahada alqura wa kadhalika ahadahu idza ahada alqura wa hiya zalimatun inna ahadahu
Akhadhu alimun shadid.
Haka duk alƙarya in ta zalunci kanta, to Allah zai danƙe ta ya kama ta, kamun Allah mai tsanani ne. Babu zaluncin da ya ce a gaya wa Annabi Muhammadu magana a ce a hakura. Imamu na Maliku ya dala tabbata a gare shi ya ce me amfanin al'umma da aka zagi annabinta ta launa?
Ba ta da amfani.
Me amfaninsa? A kitabun shifa'i akwai alƙali, akwai wanda aka zagi, aka yi maganganu marasa daɗi a kan annabi, amma shi alƙali ke ce ya hukuma aske kansa. Imamu na Maliku ya tir da wannan alƙalin. A zagi annabi, a gaya wa annabi magana, amma kada alƙali kai shiru, ya ce tir da kai. To saboda haka muna faɗakar da hukuma cikin laushi, ba cikin tashin hankali ba. Abin da zai biyo baya shi muke gaya mata, muna tsoro mu 'yan Kano, ba ma san kuma abin da ya taɓa Kano, kuma ba za a yi hukunci wani a ɗaure shi wani kuma a bar shi ba. Tilka izan kismatu rizi, wannan azzalimin hukunci.
Allah.
Idan kuma aka ce ba za a yi ba, to dai Allah ya sauwaƙe. Mun faɗakar, mun sanar, mun sauke nauyi a muna malamai, ba wanda Bayan
Allah.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga saƙo da za mu tura shi mu kuma tunkuɗa shi zuwa ga kunnuwan mahukunta da masu sauraro da waɗanda ake mulka da masu mulki. Wannan wa'azi ne ga mai sauraro da kuma wanda yake wa'azin. Wato, dangane da abin da gwamnati ta shirya na muƙabala ko tsiye ga Malam Lawan Triumph, wannan abun farin ciki ne, abu ne da Malam Lawan yake matuƙar so ya samu. Shi ba zai iya haɗuwa da mutanen da suke tuhumarsa ya zauna da su ba, in ba dan dalilin gwamnati ba. Kamar yadda muka ga a baya, babu yanda ba a yi ba a zauna da Abdul Jabbar ya ƙi yadda. Daga wanda zai ce bai isa zama da shi ba, sai wanda zai samar sharaɗin da ya saba sharaɗin muƙabala, sai da gwamnati ta zo ta tsiye shi sannan ya zauna. To shi kuma Malam Lawan akasin haka, kullum shi ke jiran ɗan da ya haifi a karatu ya zo su yi ido da ido ya tambaye shi hujja. Za ku ga ƙarfin sunna da ƙarfin Allah. Wannan abu ne duk ahli sunna yake jiran ran da za a zo a yi wannan. Tsiye ai an wa Annabi Musa. Ka ku ga an tsiye Abdul Jabbar yana gumi, ya dana jin AC, ya manta da fanka, yana goge gumi, yana shan ruwa da hannun hagu. Ku ɗauka wai duk wanda aka tsiye a tarihin duniya kunya zai ji. A'a, Annabi Musa an tsiye shi. Aka zo aka yi tsiye ban ƙwarya kuma ya galaba. Ba duk wanda mahukunta suka tsiye ba ne zai faɗi. Malam Lawan Triumph, ina rantsewa da Allah, ba wai in ƙarfafi mabiya.
Ko in bai wani confidence ba, ina rantsewa da Allah 99% na abin da nake da yaƙini a zuciyata, Allah ba zai taɓa kunyatar da shi ba a gurin, Allah ba zai taɓa tozartar da shi ba, domin in gaskiya yake karewa Allah ya tozartar da shi, to kaman wannan gaskiyar aka tozarta, wallahi ba zai tozarta ba. Me yasa sai ka so 99? Me ya ci ɗayan? Wani zai ce me ya ci ɗayan? Abin da ya ci ɗayan shi abu biyu ne. Shine in na ce 100% to na yi da'awar gaibu, domin kana kan gaskiya ma Allah iya jarabtar ka da wani abu na ɗan wani lokaci. Shine kawai ci ɗayan saboda kai zama ya da'awar gaibu. Kun ji abu na ɗaya, abu na ɗaya. Abu na biyu da ya taimaka cinye ɗayan shine Malam Lawan Triumph, ta iya yiwuwa abin da ake tuhumarsa yana da kuskure ɗigo ɗaya, gaskiyarsa kuma 99 ce. Idan Ubangiji ya so, in ina da kuskure 90 a 100, ina da kuskure ɗaya tak, kuskure nawa? Ɗaya tak, amma ina da gaskiya 99. Idan Ubangiji ya zo zai iya jarabta ta don na girbi kuskure na ɗigo ɗaya. To shi kuma wannan zai zama za ka samu ɗan lokaci ne, dan Allah baya zalunci, yana hukunta mutum gwargwadon laifinsa. Kar ku ga an ɗaure wancan mujrimin tantirin ɗaurin rai da rai kan a rataye shi, ku ɗauka in an ɗaure ni nima a can zan mutu. A'a, idan ya zagi Annabi, ya siffanta Annabi da bunsuru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta Annabi da iya da kawaliya, Allah wadaran Abdul Jabbar. Ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa yayi wa wata fyaɗe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wadaran Abdul Jabbar. Idan Abdul Jabbar zai wannan katobarar akan ma'aiki, a ɗaure shi ɗaurin rai da rai, to wanda izo ya kuskure akan ma'aiki, ka kaddara ya kuskuren, to ko da a ce an ɗaure shi, Allah ba zai hukunta shi da irin hukuncin da yawa Abdul Jabbar ba. Shi yasa Allah ya ce da Hamana da Fir'auna da Ƙaruna duka, Allah ya ce min qaumu Musa, suna cikin mutanen Annabi Musa. To amma da Allah ya ce kowanne mun kama shi da laifinsa, ka bibiyi ayar tartibin ta, za ga abin ta nuna maka kowa mun kama shi da laifinsa. Sai Allah ya ce me? Wannan mun dilmiyar da shi a cikin ruwa, wannan mun sa ƙasa ta yi kaza da shi, wannan mun maka kaza. Me yasa Allah ya ambaci hukuncin iri ɗaya ba, duk da kowane halakar da shi aka yi, laifin wani ya fi wani girma? Don haka mu Ahlus Sunna muna kan yaƙini, wallahi wannan zaman sai ya zama dalilin da zai sa 'yan bid'a su ringa yawo da face mask, sai ya zama dalilin da zai sa wanda yake kan bata kan ƙarya ya ringa yawo da face mask. Ni abin da nake fata, zaman ya zama irin na Abdul Jabbar za a yi komai da komai. Kar ya zama masu korafin ne za su zo su yi korafin su, in an jima da yamma shi ya zo ya a'a. So nake a haɗa mutsiya ta ya tsiye su, so nake a haɗa su gu guda, ku ga yanda zaki ike tarwatsa barewa in ta kai 100. Zakin sunna ne, karatu yayi, sunna yake karewa. Idan kai mai shari, Allah ba zai taɓa tozarta ba. Ni ba ni da wani shakka akan wannan. Wani gwamna kai za siyasa ko gwamna kai gwamna siyasa, ni ba ni da damuwa da wannan ya za siyasa. Ko gwamna da shugaban ƙasa sun shigo sun yaƙi gaskiya, wallahi gaskiya ce za ta kada su. Duk wanda ifata sa siyasa baya ƙaunar Allah. Ni ba ni da matsala da wani ka sa siyasa dan Allah a isa. Malam Lawan, na faɗa a bidiyon da na yau kwana 3, na ce baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Mu ba muna yi ba. Wanda ke biyan mai mana gori. Mu muna yin Kwankwasiyar ai. Me ba mu yi Kwankwasiyar? Ko ai gwangwa ne ba ma yayatawa? Ko kuma duka dole dukan mu Allah suna yi mun Kwankwasiya? Shi bai fahimce ta ba, ba zai ba. Ko an yi barazanar rufe mu masallaci, an yi amfani da gwamnatin da ake ganin kamar yana da adawa da ita. Saboda haka ana ganin dama gwamna iya neman, in ma gwamna ba da inda, saboda Abba iya da kyakkyawan zuciya kamar da ake mai kyakkyawan zato. Amma a cikin makarban gwamnati akwai tantirai wanda suka ɗauki siyasa fiye da addini, ‘yan nanaye, ‘yan rawa, wanda su za su iya yin abin da gwamnan ma bai sani ba, su juya gaskiya ta zama ƙarya, gwamnan ma bai sani ba, duk za ta iya yiwuwa. Su ma ina musu maraba da wannan, mun karɓi wannan goron gayyatar. Allah ya tsinewa wanda ya fasa juya gaskiyarsa. Ka yi siyasar ka san ranka, kowa yake ka yi siyasar ka san ranka, amma wallahi billahi gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya. Wal aqibatu lil muttaqin. Gaskiya ce za ta yi nasara akan ƙarya, ta yi dama dama da ita.
Mun ci gari mun gama. So nake a sa shi gashi gasu irin yadda ake yi wa Abdul Jabbar. Ba wai ya kai su kai kukan su yau a saurare su gobe, a'a, a haɗa su ya tutsiye su ya shaƙe su ku gani. Shi ba minti 10, ku ringa bai minti 5 din round in ya zagayo kansa, ku ringa bai minti 5, ba minti 10 ba. Kuma ba zai ciko kurkura da littattafai ba, a'a, ko a daidaita su ba zai ciko ba. Wannan ƙaryar banza da burgar banza, ka ciko littafi 500 na zo da wani raunin ƙarya. Masu neman wa Abdul Jabbar wanda za su yi mutuwar kasko, shi kaɗai zai mutu. Yan zubar gado na ka da kai, amma ya ka riƙo ni ma guya ta taɓa ƙasa don mu zubar gado. Ƙarya kake, kai aka kai zubar gado, ba za a yi zubar gado ba, shi kaɗai zai mutu. Masu neman wa Abdul Jabbar abokin mutuwa, shi kaɗai zai mutu. Masu san a yi mutuwar kasko irin tun da dai kowa, ƙarya kuke, shi kaɗai zai mutu. Wani ta ce gaskiyar magana. Allah ya kai mu ranar, Allah ya kai mu ranar. Mu muna fatan ma a sa live, a sa siyasa, kar a sa siyasa. Wallahi ni ba ni da haufi, ba na shakka. Na dai yadda da gwamnan iya da kyakkyawar zuciya, wasu cikin mabiya sa iya yin abin da za su yi, ba na fatan kan su yi, amma wallahi billahi ina rantsewa gaskiya ce za ta yi nasara. Iya magana kenan, gaskiya ce za ta yi nasara.